وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya bar mana aran rayuwa, ya ba mu lafiya, ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Asabar, daren Lahadi, ɗaya daren biyu ga watan Jumada Asaniya, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1447, wanda ya daidai da 22 ga watan 11, miladiya 2025 in ya inganta. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi sarkin Ƙofar Zazzau Alhaji Dambo Mai Sa'a. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kanshi ya gafarta masa. Daga nan ƙofar garin cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Mun haɗu kamar yadda muka saba a irin wannan lokaci don mu saurari karatu daga Alƙur'ani mai girma, tare da yin bayanin abin da Allah ya hore na wasu daga cikin abin da ayoyin suka kunsa na ma'anoni, hukunce-hukunce, darussa da fa'idoji kamar yadda malamai suka rubuta. Allah Maɗaukakin sarki ya dacar da mu da alkhairi. Muna nan a wannan sura mai tarin albarka, Suratu Ali Imran. Za mu tashi aya ta nawa, alaramma? Za mu tashi daga kan aya ta 147. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا، إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكاذبين.
وانصرنا.
وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma kana qaulahum illa an qalu rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Yayin da Allah Maɗaukakin sarki yayi bayanin kyakkyawan aiki na sahabban manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da sauran sahabbai na sauran annabawa wanda Allah ya ba da labari, ya ce so da yawa an samu mabiya annabawa sun fita sun yi yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah, an kashe su, an raunata su, amma wannan ɗin bai sa sun yi rauni ba, bai sa sun kaskantar da kansu sun miƙa wuya ga kafirai ba. A'a, sun zauna, sun yi haƙuri, sun jajirce, sun tabbata. Allah yana ƙaunar masu haƙuri. To a nan wurin Allah ya yi bayanin kyakkyawan aikinsu, sai kuma ya yi bayanin kyakkyawar magana da suke yi. Kyakkyawan zance da mabiya annabawa Suka riƙa yi. Ya ce wa ma kana qaulahum, a irin wannan yanayi da suka riƙa tsintar kawunansu, babu abin da yake fitowa daga bakunansu illa an qalu, sai kawai cewa suke, rabbana ighfir lana dhunubana, ya Ubangijinmu ka gafarta mana zunubanmu, wa israfana fi amrina, da kuma ƙetare iyaka da wuce gona da iri da ɓarna da muka riƙa yi a cikin al'amuranmu, wa thabbit aqdamana, ya Allah ka tabbatar da dugadiganmu, wansurna alal qaumil kafiri, kuma ka taimake mu akan mutane waɗanda suke kafirai. Malamai suka ce wannan ayar Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ita don ya koya wa bayinsa muminai da suka yi imani da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, irin yadda ya kamata su kasance a aikace da kuma yadda ya kamata su kasance a magance a duk lokacin da suka tinkari wani al'amari cikin al'amura na addinin Allah, cikin al'amura na da'awa. Ga waɗannan annabawa da suka fita, sun fita ne don yin yaƙi don taimakon addinin Allah da ɗaukaka shi. Waɗanda suka bi su, sun bi su ne domin taimakon addinin Allah da kuma ɗaukaka shi. Ma Allah ya jarabce su. To irin jarrabawan da aka yi wa wannan al'ummar a yaƙin Uhudu, to irin shi ne fa aka yi wa waɗancan al'ummomi a yaƙe-yaƙen da suka yi. Ga irin matakin da suka ɗauka na aiki, babu abin da yake mayar da su baya, babu abin da yake sanyaya musu gwiwa. A'a, a kullum jajircewa suke yi a wurin aiki. Idan kuma an zo magana sai su ce, ya Ubangijinmu ka gafarta mana zunubanmu. Kenan duk aikin da mutum ya yi, duk yadda yake ganin cewa wannan aikin mai kyau ne, to wannan aikin baya rasa wani abu na tasgaro, baya kasa wani abu na kasawa da kuma gazawa. Kenan duk abin da za ka yi, kada ka manta da neman gafarar Allah. Istighfari a rayuwa al'amari ne mai matuƙar muhimmanci. Kuma gafarar zunubai, abin da ake nufi da gafarar zunubi shine suturta mai aikin zunubin a nan gidan duniya, sannan idan an je gidan lahira Allah Maɗaukakin sarki ya kawar da kai, ba ma zai tada maganar ba. Shikenan yadda ba a san kayi ba a duniya, a lahira ma Allah ba zai ɗaga maganar ba, ba zai ɗaga zancen ba. Wannan shine gafarar zunubi. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. To da suka ce rabbana ighfir lana zunubana, sai kuma suka ce wa israfana fi amrina. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da zunubana a nan wurin su ne ƙananan zunubai. Wa israfana fi amrina, nan kuma irin ɓarnar da muka yi a cikin al'amarin rayuwarmu, ana magana ne akan manya-manyan zunubai. An gane? Domin al-israf shine mujawazatul haddi, ƙetare iyaka, wanda ƙetare iyaka yana komawa ne zuwa ga ɗaya cikin biyu. Ƙetare iyaka ko dai a babin guluwi ko kuma ƙetare iyaka a babin takasiri. Guluwi ga iya inda aka ce ka tsaya, sai mutum ya zurfafa, ya wuce gona da iri, ya ƙetare iya inda aka ce ya tsaya ya wuce nan. Shi a wurin Allah wannan ɗin laifi ne. Shi abin da Allah ya ce maka kawai ka tsaya a iya nan wurin, kar ka kasa, kar kuma ka wuce. Sannan babin barna na biyu shine gaza kaiwa inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce a kai, bayan Allah ya hore ma mutum yanayi, sarari, iko da dama na ya kai duk inda Allah ya ce ya kai ɗin. An gane jama'a? A nan wurin da suka ce fi amrina, abin da ake nufi da al'amr a nan wurin Shine dukkan sha'anin abin da ya shafi rayuwata. Kaga wannan ba ƙaramar addu'a ba ce. Yanzu duk wani abin da na yi na aiki wanda na wuce gona da iri, abin da Allah ya hana ni in aikata na aikata, ko kuma abin da Allah ya umurce ni in aikata, umurni na wajibci na ƙi aikatawa, to wannan duk yana shiga cikin israfi fil amr. An gane jama'a? Sannan sai suna cewa wa thabbit aqdamana, sannan ka tabbatar da dugadiganmu. Malamai suka ce wannan tabbatar da digadigai ɗin iri biyu ne, ko dai ya zama a wurin yaƙi, ko kuma ya zama a lokacin da ake zaune lafiya. To idan a wurin yaƙi ne, tabbatar dugadigai shine kar a ja da baya a lokacin da ake tunkarar abokan gaba, maƙiya, kar a nuna tsoro, kar a nuna sakaci, gazawa ko kasawa. An gane jama'a? Kuma tabbatar dugadigai a wurin yaƙi shi ma iri biyu ne, ko dai a wurin faɗa da makami, ko kuma a wurin mayar da martani akan shubuha da maƙiya Allah za su tattaro, su ɗebo, su zo su watsa ko su yaɗa a cikin al'ummar musulmi. Domin shi yaƙi ɗan zamba ne. A duk lokacin da aka fita yaƙi, kar ka ɗauka cewa iya abin da ka sani kake so ka ji shi za ka ji. Kar ka ɗauka iya abin da ka sani kake so ka gani shi za ka gani. A'a, ka nemi Allah ya tabbatar da kai. Idan ka ji yadda kake so ne, ko ka ga yadda kake so, Allah ya tabbatar da kai. Idan kuma ka ji akasin haka a ji, ko ka ga akasin haka a gani, shi ma ka roƙi Allah ya tabbatar da kai. An gane jama'a? Domin a iya jefo wata shubuhar wacce za ta girgiza zukatan bayi, kamar yadda aka jefa wannan shubuhar a wurin yaƙin Uhudu. Cewa aka yi kawai aka yaɗa jita-jita cewa wai an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda wannan ɗin ya taɓa zukatan sahabbai, har ma wasu suna ganin to idan dai an kashe shi, to me ya rage mana? Ai sai mu juya kawai, sai mu ja da baya, sai mu koma gida, maganar addini kuma shikenan, wannan ya ja ya tsaya a nan. Kun ga shubuha ce, ba dan Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da su ba, da wannan ɗin ya zama sanadi na gagarumar asara da za a yi a wannan yaƙin, amma Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da digadigansu. To a har kullum a kome na yaƙi ko na zaman lafiya, duk abin da ka tinkara na gaskiya ka aikata, ko ka tinkara na ɓarna ka kauce masa ko ka hana aikata, duk yadda kake jin ka shirya ma abin, duk yadda kake jin kana da ƙarfin imani a cikin zuciyarka, wannan baya wadatarwa. Sai ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da diddigenka, ya tabbatar da zuciyarka, ya tabbatar da ƙafafuwanka akan tunkarar wannan gaskiyar don ka aikata ta, ka tabbata akan aikata ta har ƙarshen rayuwa, akan tunkarar wannan ɓarnar don ka kawar da ita, ko kuma kai ka kauce mata kar ka aikata ta daga wannan lokacin har zuwa tsawon rayuwa. Sannan sai Allah ya ce a ƙarshen ayar, wansurna alal qaumil kafirina. Ya Allah, ka samar mana da taimako, ka taimake mu akan waɗannan kafirai. Wanda neman taimakon Allah bai tsaya a kai ka nemi taimakon shi akan wani ba. Duk wanda yake rayuwa a yau, to yana neman taimakon Allah Maɗaukakin sarki akan ya taimake shi akan kanshi ɗin ba. An gane jama'a? Domin cikin makiya da mutum yake da su, to akwai kan kansa. Zuciyarka, kai kanka makiyin kanka ne. Domin zuciya takan ja mutane ne zuwa ga aikata abin da Allah baya so, ko ta ja su baya barin aikata abin da Allah ya wajabta. Shi yasa idan mun koma suratu Yusuf, a wannan kissar za mu ji inda Imra'atul Azizi take cewa, wa ma ubarri'u nafsi, innan nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi, inna rabbi ghafurur rahim. Ni ba wai ina wanke kaina ba ne, ba ina wanke kaina ba ne, tace, domin tabbas ita zuciya Tana da yawan yin umurni da mummunan aiki. An gane jama'a? Kenan kai ka tsaya kana jin cewa kai nagari ne, a kullum ka roƙi Allah madaukakin sarki ya taimake ka akan kanka ɗin ma, wanda wannan yana da matuƙar muhimmanci. Allah ya datar da waɗannan bayi nasa suka yi waɗannan manya-manyan addu'o'i guda uku: taimako, neman gafarar Allah, tabbatar da dugadigai, da kuma neman taimakon Allah Maɗaukakin sarki akan kai ko kuma akan kafirai. An gane jama'a? Domin shi mutum a koda yaushe yana da yawan zaluntan kansa. Haka Allah ya ce, inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula. Mun tallata wannan amanar ta nauyin yi bari, in kayi za a baka lada, a ƙarshe a sa ka aljanna. Idan ka ƙi yi za a rubuta maka laifi, a ƙarshe a sa mutum a cikin wuta, Allah ya tsare mu. An gane jama'a? Aka tallata wannan, aka ce sammai ku za a ba wannan aikin ku yi? Suka ce muna jin tsoro ya Allah, ba za mu iya ɗauka ba. Aka kalli ƙasa, Allah ya tallata wannan hajar a ƙasa, ya ce ke ƙasa za a ɗora miki wannan nauyi. Ta ce ya Allah ba zan iya ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya tallata wannan nauyin ga duwatsu, suka ce Allah ba za mu iya ba, ya fi ƙarfinmu. Shi ko mutum ana tallata masa ya ce a bani zan ɗauka. Me yasa? Innahu kana zaluman jahula. Shi mutum mai yawan zaluntan kansa ne, kuma mai yawan jahiltan haƙiƙanin al'amura ne. Kenan mutumin da ya jijjigo wa kansa, ya ɗauko wa kansa nauyin da sammai da ƙasa da duwatsu suka kasa ɗauka, kai ka san ko shakka babu zai iya tattago da laba gambo. An gane? Kenan yana da buƙatar ƙwarai da gaske ya nemi taimakon Allah akan kansa, sannan ya nemi taimakon Allah akan Iblis, shedan. Domin shi shedan yana cikin manya-manyan makiya da suka yi alkawari sai sun halakar da mu, makomarsu sai sun kai mu can mu zauna mu tare a can wuta, Allah ya tsare mu. An gane? Sannan sai mutum ya nemi taimakon Allah akan kafirai, ba sa hutawa, ba sa gazawa, ba sa gajiyawa wurin ƙulla kutungwila, maƙarƙashiya da makirci don su ga sun mayar da mu kan kafirci ko kuma su cutar da mu a rayuwarmu ta duniya. Kuma in dai sanin duniyar ne sun fi mu, idan ba mu nemi taimakon Allah Maɗaukakin sarki ba, to ba za mu kai labari ba. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Wannan ayar malamai suka ce a ƙarƙashinta za a iya samun fa'idoji kamar haka. Fa'ida ta farko, za mu gane cewa waɗannan arrabbaniyuna ɗin da Allah ya ce wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathir, waɗannan arribbiyuna ɗin waɗanda suka yaƙi tare da annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ayyukansu sun samu kamala, sun cika yadda Allah yake so. Hakanan zantukansu sun samu kamala, sun cika yadda Allah yake so. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labari ta fuskacin aiki ga abin da suka yi. Fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma da'ufu wa mastakanu wallahu yuhibbu sabirina. Sai kuma ta fuskacin zance, sai Allah ya ce wa ma kana qaulahum illa an qalu rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. An gane wannan jama'a? Sun samu kamala a waɗannan babuka guda biyu, babin aiki da kuma babin zance, wanda ke nuna cewa babin ƙudiri na zuci shi ma ɗin akwai kamala a ciki, domin dukkan al'amuransu na taimako suna nema ne a wurin Allah. Dukkan abin da suke yi, Allah ya tabbatar suna yi ne don taimakon addininsa. Mun gane jama'a? Fa'ida ta biyu, ya kamata kowane mutum ya riƙa yin addu'a yana roƙon Allah Da ire-iren waɗannan addu'o'i, rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Idan ka sami waɗannan ukun, ka haye. Na farko dai, abin da kai na laifi, na kuskure, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta shi, sawa'un ababin ƙananan zunubai ko kuma ababin manya-manyan zunubai. Shine ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina. Na biyu, imani da aiki na gari, Allah ya tabbatar da kai a kansa har ƙarshen rayuwarka. Sannan abu na uku, Allah ya taimake ka akan dukkan maƙiyinka, wanda maƙiyin nan akwai wanda a iya ganinsa, akwai kuma wanda ba a iya ganinsa. Wani maƙiyin ma kai kana tare da shi a cikin ranka, shine zuciyarka. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da an gane wannan, jama'a. Fa'ida ta uku, wannan ayar tana nuna mana duk yadda mutum ya kai da kamalarsa da jin yana da duk abin da yake buƙata, to baya wadatuwa barin neman gafarar Allah. Duk yadda yake aikin da'a, duk yadda yake yin biyayya ga Allah, duk yadda yake jin ya ƙaurace wa saƙon Allah Maɗaukakin sarki, to shi wannan a har kullum yana buƙatar istighfari. Ba kwa gani, ko sallah ka idar, a dai ayyuka na ibada na gangan jiki, babu mai girma da muhimmanci kamar sallah. Amma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya koyar da mu, idan ka idar da sallah kana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, me kake fara faɗa? Ba wai ka ce alhamdulillahi ba ne, ai yanzu an yi sallah, alhamdulillah. A'a, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Idan aikin hajji ka je, a ayyuka babu kamar aikin hajji wurin wahala, ga motsin aljihu, ga kuma motsin lafiya da gangan jiki. Shi ma ɗin idan ka gama ka sauka daga Arafa, Allah ya gaya mana fa'iza afadtum min Arafatin fadhkurullaha inda al-mash'aril haram, inda al-mash'aril haram, wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin, thumma afidu min haythu afada an-nasu, sai ce me? Wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim. Mun gane wannan, jama'a? Idan ka yi aikin da'a, ka nemi gafarar Allah. Ta yiwu a wannan aikin da'ar da ka yi akwai kasawa da gazawa, kai ka sani ko baka sani ba, wanda ya faru a ciki. Bare fa mai aikin sako. An tambayi magabaci cikin manya-manyan magabata, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi, Allah ya ji kanshi da rahama. Aka tambaye shi wai wanne mutum ya fi buƙata a lokacin da ya tashi yana son ya ambaci Allah, yayi istighfari ne ko a'a yayi wani nau'i na ambaton Allah, ya ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, ko ya istighfari? Sai ya ce iri biyu ne mutane. Akwai wanda gaba ɗayansa ya riga ya samu kamala, baya aikin sabo, to wannan abin da ya fi dacewa ya fi mai da hankali a kai shine subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Yace akwai kuma wanda shi ya san cewa ƙasashe ne, ya gaza, baya cika farillai, kuma yana aikata zunubai. Shi wannan abin da ya kamata ya fi mayar da hankali a kai shine ta istighfari. To ni ban sani ba, mu din wanne za mu mayar da hankali a kai? Eh, istighfari ko? To waɗanda ma su ba su san akwai wani abu na gazawa da kasawa ba kenan, suna yin istighfari. Bare mu, kowanne in shi zai tsaya shi a shi, ya san gazawarsa, ya san kasawarsa, ya san inda yake wuce gona da iri, ya san irin zunuban da yake aikatawa ƙanana. Idan ma cikin masu aikata manyan zunubai ne, ya san irin manyan zunuban da yake aikatawa. Kenan muna da buƙatar wannan addu'ar. Duk yadda mutum ya kai ya komo, baya wadatuwa barin neman gafarar Allah Maɗaukakin sarki. Kaga waɗannan bayin Allah, jihadi fa suka fita, an yi musu rauni, an kuntata musu, an kashe wasu daga cikinsu, amma da suka tashi yin addu'a, Sai suna cewa rabbana ighfir lana dhunubana. An gane jama'a? Domin babu abin da zai sa mutum ya shiga aljanna sai farahamar Allah madaukakin sarki da gafararsa. Wannan hadisi ne manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa, ya ce babu wanda aikin shi zai kai shi aljanna. Sahabbai suka jinjina abin, suka ce babu wanda fa kace har kai? Ya ce har ni, sai dai idan Allah Maɗaukakin sarki ya lulluɓe ni da rahamarsa. Allah ka lulluɓe mu da rahamarka. An gane jama'a? Fa'ida ta biyu, shi mutum a duk wannan fa'ida ta huɗu, wannan ayar tana nuna mana duk yadda mutum yake, to fa shi maɓarnaci ne. Ko dai ɓarnar tasa ta fito a fili, ko kuma ɓarnar ta zama a ɓoye. An gane jama'a? Ba ka rabuwa da gazawa, domin shi ɗan adam mutum an halicce shi ne ya zama tara, bai cika 10 ba. Duk yadda ka kai da abinka, akwai inda sai ka kasa, akwai inda sai ka gaza, akwai inda ba za ka iya kaiwa ba. An gane jama'a? Kuma wannan ɓarnar mutum koya yake ma, ɓarnar yakan yi ta ne akan kansa, sawa'un ya sani ko bai sani ba. Domin duk aikin lada da ya kamata a ce ka yi guda 10, idan ka tsaya a 8, in ka tsaya a 8, 10 ya kamata ka yi, sai ka tsaya a 8, wa ka cuta? Wa aka cuta a nan? Mutum ya cuci kanshi. Aikin zunubi da Allah ya hana, sai mutum ya aikata wannan aikin zunubin, wa ya cuta a matakin farko? Kansa ya cuta. Kenan kowannen mu yana da nau'i na israfi da yake yi a cikin al'amarinsa na rayuwa, yana buƙatar Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa wannan israfi ɗin. Fa'ida ta biyar, shi mutum a duk yadda yake jin ya kai, duk yadda yake jin ya cika, duk abin da yake nema yana da shi, to yana buƙatar neman taimakon Allah wurin Allah ya tabbatar da shi akan imani. Komai zurfin iliminsa, komai yawan takawa da ayyukan ibadarsa, baya wadatuwa barin neman Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da dugadigansa, domin ai shi mutum ba a gane waye shi har sai ya rayu a imani, ya rayu a aiki nagari, kuma ya mutu a haka. Nawa ne suka rayu a imani, suka taso a aiki nagari, amma a ƙarshen rayuwa abin ya canza, suka koma suka lalace, suka saki addinin Allah, suka rufu akan sabon Allah, kuma suka mutu a haka. Ba farkon ba, ƙarshen. An gane jama'a? Shi yasa Allah ya ce wa abudu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Waɗannan bayi sun gane haka, shi yasa a cikin addu'o'insu suke cewa wa sabbit aqdamana, ya Allah ka tabbatar da dugaduganmu akan abin da muke aikatawa na aikin da'a, ka tabbatar da dugaduganmu akan abin da muke kaurace musu na aikin sabon Allah. An gane wannan jama'a? Fa'ida ta shida, mu sani duk yadda muke jin mun shirya za mu iya tunkaran maƙiyinmu ko me yake da shi, mu sani cewa ba ma wadatuwa barin neman taimakon Allah akan tunkararsa. Ko da wurin tunkarar maƙiyin namu za mu yi ne don mu taimaki addinin Allah. Idan Allah bai taimake mu ba, babu wanda zai iya taimaka mana. Haka Allah ya ce in yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhzulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'dihi. Idan Allah ya taimake ku, ba mai iya yin rinjaye da cin galaba a kanku. Wa in yakhzulkum, idan ko Allah madaukakin sarki ya fita sha'aninku, ya sake ku, yayi watsi da al'amarinku, to shikenan faman dhal ladhi yansurukum min ba'dihi, wane ne ya isa ya taimake ku in bayan Allah madaukakin sarki ya fita sha'aninku, yayi watsi da al'amarinku? An gane jama'a? Muna neman taimakon Allah akan tunkaran dukkan wasu makiya cikin makiyanmu, makiya na sarari da makiya na ɓoye, makiya waɗanda suke ƙinmu a al'amari na rayuwar duniya, da kuma makiya waɗanda suke ƙinmu a al'amarinmu na addininmu. Ba ma iya wadatuwa barin roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu a kansu.
Wani lokacin mutum yakan raina makiyansa, ya ga kamar ba koman komai ba ne. Shi ko Bahaushe ya ce ɗan hakin da ka raina shi yake tsole maka ido. An gane? Kuma ka lura da kyau, nan su addu'ar da suke yi shine Allah ya taimake su akan makiyan nasu, ba wai dabararsu, tsiminsu da wayansu suke kullawa yadda za su ga sun kai makiyan nasu ƙasa ba. A'a, sun jingina da Allah ne. Allah ko shine bango majingina bayi. Duk wanda ya jingina da shi ya jingina a cikakken dirka wacce ba ta karyewa. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Bayan wannan ayar sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarin irin sakamakon da ya yi musu su waɗannan bayi. Mun ji sun samu kamala a aiki, mun ji sun samu kamala a zance, mun ji fayyace bayani game da aikin nasu da kuma zancen nasu. A ƙarshe sun yi addu'a, shin Allah ya karɓa ko bai karɓa ba? Sai Allah ya ce fa'atahumullahu thawabad dunya.
فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين.
Sai Allah madaukakin sarki ce fa'atahumullahu thawabad dunya wa husna thawabil akhirah. Sai Allah madaukakin sarki ya ba su sakamakon lada na gidan duniya wa husna thawabil akhirah, da kuma kyawun sakamakon lada na gidan lahira. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah yana ƙaunar masu kyautatawa. A nan wurin malamai suke cewa da yake waɗannan bayi na Allah sun tafi wurin yaƙi ne, abin da ya same su ya same su, kuma suka aikata abin da suka aikata, suka yi addu'a da abin da muka ji sun roƙi Allah, sai Allah ya ce fa'atahumullahu thawabad dunya. A nan wurin yaƙin sai Allah madaukakin sarki ya ba su ribar kafa. Wai giwa ta taka ko kura ce ta taka kwaɗo ko ta ce a wannan ribar kafa ce, ta ɗan fara yin kalaci da shi. Thawabud duniya shine abin da kake nema a duniyance. Malamai suka ce to me Allah ya ba su a matsayin sakamako na duniya? Abu ne guda biyu. Allah ya ba su nasara akan makiya abokan gabansu, kaga wannan ai taimako ne ko? Sannan kuma Allah madaukakin sarki ya azurta su da samun ganima da suka tafi wannan yaƙi suka gwabza, gashi sun ci nasara, abinda suke tsoro na a kashe su ko a murƙushe su ya kau. Sannan kuma gashi sun dawo da tarin dukiya ta ganima da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su. A nan wurin a wannan al'ummar kenan. Amma a al'ummar da ta gabata, sawabud duniya a wurin yaƙi abu ɗaya ne, shine a ba su nasara. Domin idan aka riga aka yi yaƙi, waɗanda suke tare da annabin zamaninsu suka yi nasara, to wannan nasarar ita ce kaɗai abin da suke samu. Bayan wannan ba sa samun komai na ganima. Duk abin da aka tattara na ganima, to Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni ne a tara shi wuri guda. Wuta ce za ta zo daga sama ta cinye wannan ganimar, ta babbake shi tsaf. Su ko kwabo ko sisi ko mayafi ko taro ba za su tafi da shi ba. Mu ko a cikin wannan al'ummar sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu sawabu duniya, cin nasara da kuma ɗibar ganima. Allah mun gode maka. Wannan ganimar babu wani annabi da aka halasta masa cinta in ba annabin mu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Haka ya faɗa, ya ce u'titu khamsan lam yu'tahunna nabiyyun qabli. Allah madaukakin sarki ya bani wani tagomashi guda biyar, babu wani annabi da aka taɓa bashi ɗaya daga cikin waɗannan biyar ɗin kafin ni. An gane? Na farko, nusirtu bir ru'bi masirata shahar. Allah ya taimaka, yana taimako na duk inda nake shirin in kai musu hari, in yaƙe su, wata ɗaya kafin kai hari na, Allah zai jefa tsoro da fargaba da firgici a cikin zukatansu. Ɗaya kenan. Na biyu, wa utitu shafa'a, kuma Allah ya bani ceto, ash-shafa'atul uzma da Annabi sallallahu alaihi wa sallama zai yi ranar tashin alkiyama. Wannan ceton shine idan aka tsaya tsayuwa yayi tsayuwa, Allah ya yi fushi, an bari kawai kowa yana ji a jikinsa, ba ma wanda ya san ina ya dosa. Mutane za su tattaru a je wurin tun daga Annabi Adam, a ce ka roki Allah a zo a yi hisabin ma kawai, kowa ya san matsayinsa. Har 'yan wuta sun gummace su je wuta, suna tsammanin shiga wuta zai samar musu da wani nau'i na sauƙi da sassauci da rangwame akan irin bala'in da suke ciki a tsayuwar taron tashin alkiyama. Ka duba fa, ana maganar za a sauko da rana ne dab da kawunan bayi. Yanzu tsakaninmu da rana yaya tazarar take? Amma idan ta ƙwallo ya muke jinta? To me kake tsammani kuma an sassauto ta, an sauko da ita ƙasa, tsakaninta da kan bawa bai wuce ta ɗani ɗaya ko ɗani biyu ba. Ai kun san akwai damuwa. A nan za a yi ta zufa, wani zufa zai tsaya mishi ya kwabri, wani zai zo masa gwiwa, wani zai kama shi a cinya, wani zai zo masa har cibi, wani zai tsaya masa a ƙirji, wani ma zufan shi gaba ɗaya zai haɗiye shi ya shanye shi. Ana cikin wannan za a je wurin Annabi Adam ya ce ba zan iya ba, a je wurin Annabi Nuhu ya ce ba zan iya ba, a je wurin Annabi Ibrahim ya ce ba zan iya ba, a je wurin Annabi Musa ya ce ba zan iya ba, aka je wurin Annabi Isa ya ce ba zai iya ba. Sai a tattaru a je wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ce ana laha, wannan aiki na ne. Sai je ya faɗi sujada a gaban al'arshin Allah, yayi wa Allah yabo da kirari. Allah ya ce daga kanka, roƙi a baka, nemi ceton za a baka ceton. Ce Allah, ina roƙon a yi hisabi, kowa ya san matsayinsa, kowa ya je tare a mazauninsa. Sai Allah ya ce to shikenan, yanzu za a fara hisabi. Kawai sai a zo a kama hisabi. Wannan ceton Annabi shi kadai sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Allah ya bashi. An gane jama'a? Na biyu kenan. Na uku, wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Wannan al'umma ce kadai aka sa mata duk inda ta tsinci kanta a doron ƙasa, ko a ina ne ma, to ba ta da matsala, za ta yi ibadar sallah a wurin. Abinda zai hana kan ibada kawai a wuri shine idan ka ga najasa a wurin. An gane jama'a? Amma in ba wani abu na najasa, to wurin mai tsarki ne. Wani zai ce to ai ba ruwan alola a wurin, sai kai taimama. An gane? Sai kai taimama kuma kai sallar ka a haka. Kuma ko da ka je gaba ka samu ruwa, ba wanda ya ce sai ka yi alola ka sajja wannan sallah ɗin, sai dai kawai kai alola don tunkarar sallar gaba, amma wannan ta yi. An gane jama'a? Sannan daga cikin abubuwa biyar da aka baiwa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akwai wa uhillat liyal ghana'imu, kuma an halasta mani ni da al'umma ta mu ci abin da muka ƙwace a hannun kafirai na dukiya, ta mu mallake ta, ta zama tamu a matsayin ganima. An gane? Na ƙarshen, wan nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassatan wa bu'ithu ila an-nasi amma. Kowane annabi an aike shi ne zuwa ga mutanensa kaɗai. Shi ko manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, an aike shi ne zuwa ga duniya gaba ɗaya. An gane jama'a? To sawabud duniya ga sauran al'ummomi shine cin nasara a wurin yaƙi. Ga wannan al'ummar shine cin nasara a wurin yaƙi da kuma samun ganima. Wa husna thawabil akhirah, da kuma kyakkyawan sakamako na ladan lahira, wanda wannan kyakkyawan sakamakon na ladan lahira malamai suka ce abin da ake nufi da shi shine gidan aljanna. Wasu suka ce rahama da samun gafara. To duka dai babu wani saɓani a ciki. An gane jama'a? To me yasa Allah bai ce husna thawabid duniya ba, sai ce husna thawabil akhirah? Malamai suka ce saboda duniya duk abin da kake gani shi wani abu ne Mai kyau, to kyawun shi ba ga kowa ba ne ba. Zai iya zama mai kyau ne a wurin wasu, zai iya zama mai amfani ne a wurin wasu, amma kuma a daidai wannan lokacin zai iya zama mummuna ne ko mai cutarwa a wurin wasu. Shi yasa babu wani abu a duniya da za ka ɗaga na abin duniya ka ce wannan zallan shi mai kyau ne ko alkhairi ne, ba wani abu a cikinsa. Kuma ko da ya zama haka kai a wurinka mai kyau ne, mai alkhairi ɗin, to yadda kake tsammanin shi ba fa haka za ka same shi ba. Allah ya sa mun gane. Wani yana tunani shi da ya samu abu kaza shi ke nan kakarsa ta yanke saka. Wani ma zai ce shi idan Allah ya sa ya auri wance shi kenan Allah ya sallame shi. Matasa, ko ba haka kuke cewa ba? Eh, wai in ba wance ba sai rijiya. To ka fada rijiyar. In ba ka fada rijiyar ba, ka aure ta, ta mayar da kai kwarkwar. Shi yana ganin kamar ƙarshen kwanciyar hankali da rufin asiri shine ya auri wance. Wani kuma yana ganin ni in na samu aiki a wuri kaza shikenan kawai an wuce wurin. Ko sai ya je ya samu aiki a wurin, ya ga kai yanzu aka fara, daga nan aka fara. Duk abin da kake ganin cewa wai shine wani alkhairi, jin daɗi, in ba aikin da'a da ibadar Allah ba ne, wallahi ba jin daɗin ne ba 100%. Shi talaka bawan Allah, shi yana ganin abin da yake alkhairi a wurin shi kawai ya samu kuɗi. Ko? Eh, aka ce faɗi gaskiyarka na ɗaure, ya ce a sake ni. Shi iya gaskiyar shi kenan. Shi yana ganin a ƙarshen alherin da za a yi mar kenan. Sai kuma an sake shi ya fita, sai ga ashe ma ɗaurin ma akwai wani alheri, inda da aka ɗaure shi ana ba shi abinci. Yanzu ko an sake shi, yaya magana abinci? Sai ya sha wuya ya nema. To komai na gidan duniya haka yake. Dan Allah ya nuna mana duniyar ba komai bace, shi yasa bai ce husna thawabid duniya ba, ya ce fa atahumullahu thawabad dunya. Amma da yake alherin lahira zallan alheri ne, kuma yadda kake neman ka same shi, an gane jama'a, to idan ka same shi din za ka same shi sama da yadda kake tsammanin shi, alkhairin shi da ni'imar da daɗin da ke cikinsa. An gane jama'a? Kuma shi alherin duniya idan bai da wata matsala sai kasancewar zai ƙare. In bai ƙare ba, kai za ka ƙare ka bar shi, ai wannan kawai ya ishe ka tashi hankali. Ko shi ko alherin lahira fa, gashi dai za ka same shi, daɗin da kake tsammanin ka ji, za ka ji daɗi ne sama da yadda kake tsammani. Sannan kuma wanzajje ne, dawwamamme, baya ƙarewa. Sannan shi abin da aka yi na duniya, iya abin da ka yi shi za ka samu. Shi ko a lahira, in za a baka sakamako na lahira, to ƙidayen biya na aikin lahira yana farawa ne daga 10. Abin da ka yi, in aka tashi biyan ka a lahira, za a fara ƙirgan ne daga irin ladan irin wannan aikin sau 10 zuwa 70 zuwa 700 zuwa sama da haka, ninkin ba ninkin. An gane jama'a? Wannan yake nuna mana cewa lallai sakamakon lahira ɗin nan wani abu ne wanda ake nema ake so, shine alkhairi ɗin gurungum. Amma na duniya za ka neme shi ne gwargwadon yadda kake buƙatarsa ka samu rayuwa don ka bauta wa Allah. Allah ya datar da mu. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah yana ƙaunar masu kyautatawa. Yanzu wannan ya nuna cewa waɗancan bayi sun kai matakin kyautatawa, wanda kyautatawa kuma iri biyu ne. Akwai kyautatawa tsakanin bawa da ubangijinsa, shine an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Akwai kuma kyautatawa tsakanin bawa da sauran bayin Allah, shine bazlun nada wa kafful adha wa talaqatul wajh. An gane jama'a? To abin da wanda za a kira shi cikakken mai kyautatawa Shine wanda ya kyautata alaƙa tsakaninsa da ubangijinsa, kuma ya kyautata alaƙa tsakaninsa da sauran bayin Allah ‘yan uwansa. An gane jama'a? Wannan shine cikakken mai kyautatawa. Allah ka sa mu a cikinsu. Kuma da Allah ya ce wallahu yuhibbu, wannan ya nuna cewa da gaske Allah Maɗaukakin sarki yana ƙaunar wasu daga cikin bayinsa. Allah ka sa mu cikin waɗanda za ka ƙaunace su. Kuma shine gayar ƙarshen abin da bawa zai samu na alherin da babu kamar sa, a ce Allah yana son shi. Wai haka ne ko jama'a? In Allah ya so ka yi ka hai. Eh, wai ba Allah ba mahaliccin komai da kowa. A wurin aikin ku kawai a ce ai oga kwata-kwata yana son wani, ya za ka riƙa ji a wannan wurin, a wurin wannan aikin? Eh, wasu abubuwa da wasu ke taka tsantsan, kai kawai za ka yi ne don ka san kai ɗan gidan oga ne. Ko wasu abubuwa da wasu ke fargaba na nema, kai kai tsaye za ka je ka nema don kai ka san ɗan gidan oga ne, in ka nema za a baka. Wai wannan oga kenan. To a ce kuma Allah ne yake son ka, me zai dame ka? Ai ba wata gaya da ta kai wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaunace mu. Allah ka sa mu a cikin waɗanda kake ƙauna. Idan muka kalli wannan ayar, a ƙarƙashinta akwai fa'idoji. Fa'ida ta farko, mun ji Allah Maɗaukakin sarki ya biya waɗannan mutane waɗanda suka kyautata a aikinsu kuma suka kyautata a zantuttukansu. Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu biya biyu, biya na duniya da kuma biya na lahira. Allah ya sa mu a irinsu. Fa'ida ta biyu, wannan ayar ta nuna mana cewa rahamar Allah ta rinjayi fushinsa. An gane jama'a? Domin da ya zo magana akan thawabud duniya sai ce thawabud duniya kawai, domin duniya ba komai ba ne, ko an baka ƙarshen iya jin daɗin da kake nema ka same shi a haka, to Allah ya ƙaddara dole sai ya ƙare ko kai ka ƙare ka bar shi. An gane? Amma a gidan lahira, a rayuwa ta dindindin, sai Allah ya ce abin da za a biya ka mafi kyawun abin da ake biya shi za a biya ka. Yanzu mutane ba sa gane lissafin ne. Da yawa sai ka ga wasu su suna ganin kawai duk abin da za a yi kawai su a yi musu ture zabi kwashe kwai. Da yawa bayin Allah sun fi yin imani da wannan tsarin, ture zabi kwashe kwai, shi ya yi kawai a biya shi a duniya. Don an biya ka a duniya, duk yadda aka biya ka dai za ka mutu. Ko inda mun fahimci wannan sai mu kwantar da hankalinmu, mu nemi lahira yadda ya kamata. Malamai suke cewa da ɗan adam zai ji tsoron Allah yadda yake jin tsoron talauci, to da ba wani ɗan adam ɗin da zai shiga wuta. An gane jama'a? Amma mu dai nan alhamdulillah ba mai tsoron talauci. Ko? Eh? Wa ke tsoron talauci a nan? Eh? Na'am? Na'am? Wallahi ni ma ina jin tsoronta. Ya muku gaskiya. To da yadda ake tsoron talaucin nan, haka za a tsoraci Allah Maɗaukakin sarki, to da wadatar ta samu, kuma ba za a taɓe ba a gidan lahira. Allah ka datar da mu, domin rahamar Allah ta riga yi fushinsa. Shi yasa da Allah ya tattara ainihin ladan mai gwaɓi sai ya sa a rayuwar da idan aka shige ta ba ta ƙarewa. An gane? Yanzu inda duniya ne ake biya, a ce an biya wanda ya yi aiki, duk abin da ya nema ya same shi yadda yake so, yadda ya nema, ko ma fiye da yadda yake so, yadda ya nema, fiye da yadda ya yi tunanin ya same shi, ya same shi fiye da haka. In an je lahira kuma iya abin da ka yi shi za ka gani. Wa zai tsira? Waye zai tsira? Wanda ya ji hadisin ɗazu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wanda zai iya shiga aljanna da aikinsa, sai dai idan Allah ya masa rahama.
Sai Allah ya tara mafi girman ladan ya bari a rayuwar da ita ce tabbas ta dindindin. A nan kuma kawai aka bar mu a ɗan tsakura maka, wanda aka tsakura maka ma ya zo maka a gurɓace, ko ya zo maka a gurɓace, haka yake. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Wannan yana nuna rahamar Allah ta rigayi azabarsa, haƙurin Allah ya rigayi fushinsa. Allah ka sada mu da rahamarka da haƙurinka. Wannan ayar tana nuna mana karanta da ke cikin duniya idan za a kwatanta ta da gidan lahira. Duniya ba komai ba ne. Sai Allah ya ce fa'atahumullahu thawabad duniya. Amma da aka zo lahira, maganar lahira, sai Allah ya ce wa husna thawabil akhirah. Mun gane jama'a? Fa'ida ta huɗu, wannan ayar ta tabbatar mana akwai raya matattu bayan sun mutu. Dan Allah ya ce wa husna thawabil akhirah. Thawabar duniya dai, duniyar yanzu ai a cikin ta muke ko? Ba wanda zai ce maka babu wata rayuwa sunanta rayuwar duniya, dan a cikin ta muke a yanzu. Amma da yawa wasu ko a magance ko a aikace sukan nuna kamar ba su yarda ma an mutu za a tashi ba. Kuna tare da ni a wannan maganar? Dan ayyukan da wasu suke aikatawa sai kai ta tunanin wai sun yarda in sun mutu za a tashe su kuwa? Sun yarda akwai lahirar kuwa? Sun yarda akwai aljanna akwai wuta kuwa? Idan sun yarda, me yasa suke wannan ganganci haka? Irin ayyukan barna da bayi suke aikatawa wanda ya kazanta. Mutum kawai ya shiga gari, ba a ci masa ba, ba a sha masa ba, ba a barar masa ba, amma kawai ya buɗe ma mutane wuta ya kashe su, ya kwashe musu dukiyarsu ko ya kwashe su ya kai daji. Duk abin da wanda aka ɗauka aka tafi da shi ya mallaka, a ce gaba ɗaya sai an tatike. Sannan ba ma wani tabbas ko garanti na wanda aka tafi da shi ɗin ya dawo, ko ba haka ba ne? Yanzu wanda yake wannan ya yarda zai mutu, ya san zai mutu ba makawa, to amma ya yarda in ya mutu za a tashe shi. Lallai inda mutane sun yarda in sun mutu za a tashe su, kuma za a yi musu hisabi, za a ba da sakamako, kuma wasu za su tafi aljanna, wasu kuma wuta za su shiga. Wallahi da irin barnar da ake aikatawa an takaita. Allah ka taimake mu mai rayuwa na imani, rayuwa na takawa, ka karɓi rayuwar mu a haka. Fa'ida ta biyar, wannan ayar Allah ya tabbatar da wata sifa cikin sifofinsa a cikinta. Wannan sifa ita ce sifatul mahabba. Allah yana da sifa ta soyayya, ta ƙauna, yana yin ta, ya zaɓi ya yi ta, ya kuma zaɓi wanda zai ba, kuma ya ba da labarin ire-iren waɗanda yake so. Daga cikin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki yake so, yake ƙauna, akwai masu kyautatawa. Kuma wannan kyautatawar mun ji iri biyu ne ko? Dan kana son ka zama cikakken mai kyautatawa da Allah zai ƙaunace ka, sai ka zama mai kyautatawa, mai kyautata alaƙa tsakaninka da Ubangijinka, sannan sai ka zama mai kyautata alaƙa tsakaninka da bayin Allah. Me kyautata alaƙa tsakaninka da bayin Allah? Shine taimako da kuma kamewa barin cutarwa da kuma sakin fuska. Duk wani dangin abin da kake da shi da zaka iya taimaka ma wani, ka taimaka masa da shi. Duk wani nau'in aikin cutarwa da idan ka yi wani zai cutu, to kar ka yi shi. Kuma duk in ka haɗu da ɗan uwanka kawai kai masa murmushi, ka saka masa fuska. Har ma Hausawa suna cewa shimfiɗar fuska ta fi ta tabarma. Allah ka samu a cikin waɗannan masu kyautatawa domin mu shiga sahun waɗanda kake ƙauna. Allah ka ƙaunace mu. Mun gane wannan jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya mana gamdakatar. Fa'ida ta shida, wannan ayar ta zaburas da mu, ta kuma kwaɗaitar da mu akan wannan sifa ta kyautatawa. Kowa ya zama mai kyautatawa. Me yasa za mu ce kwaɗaitarwa ne a nan? Dan Allah ba wai ya ambaci kyautatawar ba ne kawai, a'a, sai da ya ambaci abin da yake wa masu kyautatawar. Menene sakamakon masu kyautatawa a wannan ayar?
Kaiwa ga samun matsayin soyayyar Allah, wanda shine makurar abin da bawa yake nema. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Tunda Allah ya zaburar da mu akan kyautatawa, yi ƙoƙari mu zama masu haka domin Allah ya so mu. Idan Allah ya so mu, shikenan. Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akan an taɓa cutar da shi, zafi yayi zafi, wuya te wuya a garin Makka. Ya fita dan ya je ya dan samu sauƙi ya sarara a Ta'if. Da suka gane shi ne, sai suka haɗa shi da wawayen cikinsu da ƙananan yara, 'yan jagaliya, 'yan bangan siyasa. Aka ce ku yi mishi a tire. Suka bi shi suna jifan shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana gudu, suna bin shi suna jifan shi, har suka fasa masa kai, suka zubar masa da jini. Ya fake a wani gidan gona yana share jini, yana cewa haba, yaya za a yi mutanen da suka zubar wa annabinsu da jini su rabauta? Allah ya ce mishi laisa laka min al'amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Allah ya mar hannunka mai sanda, ba ruwanka, al'amarinsu ba yana hannunka ba ne. Yanzu dai abin da suka yi zalunci, in Allah ya ga dama sai shiryar da su, in kuma ya ga dama sai kama su da laifinsu ya azabtar da su, amma dai sun yi zalunci. Sai Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ya zo ya sami annabi sallallahu alaihi wasallam. Mala'ika Jibril ya zo ya same shi ya ce ga mala'ika mai sarrafa duwatsu, Allah ya aiko ni tare da shi. Ba dai dutse suka jefe ka da shi har suka zubar maka da jini ba, me kake so a yi musu da dutse? Wancan hannunka mai sanda ɗin, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗau hannu sai ce ya Allah, abin da nake so shine a tsatsan waɗannan mutane ka fitar da waɗanda za su riƙa cewa la ilaha illallah. An gani? Mun ga bai musu muguwar addu'a ba. Amma da ya koma gidan gonan ya ga irin abin da aka yi masa, kuma dalilin da ya sa aka yi masa shine kawai ya bi Allah, ya ce a zo a bi Allah, a bauta ma Allah shi kaɗai. Ya tsaya nan yana ma Allah kirari kawai. Kaga mai san Allah na gaskiya. An gani? Ba kai ba, an ce wa ke san Allah ka ce ni ne, amma kana samun wani ɗan zazzaɓi ka ce haba Allah me na yi ne haka, me kai? A haba ƙarya kake yi. An me ne baka yi ba kawai zaka ce na sabo. An gane jama'a? Amma shi yana faɗin ya Allah, ya Ubangiji na, gare ka nike kai koke na rauni na da ƙarancin dabarata, ilaika ashku dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala nas, da yadda mutanen nan suka ɗauke ni ba koman komai ba, anta rabbul mustadafin, ya Allah kai ne ubangijin waɗanda ake raina su, ake danne su, ake tankwara su, ake zaluntar su. Wa anta rabbi, kai ne Ubangiji na ya Allah. Ila man takiluni, ya Allah gawa zaka sake ni, a hannun wa ka miƙa ni? Ila ba'idin yatajahamuni, na nesa wanda bai ma san ko ni waye ba, mutanen Ta'if. Am ila aduwin mallaktahu amri, koko na gida makiya wanda al'amari na ma yanzu yana hannunsu, mutanen Makka. In lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali. Duk abin nan da aka yi min ya Allah, in dai kai baka yi fushi da ni ba to ban damu ba. Walakin na afiyataka hiya awsa'u li, ya Allah zama lafiya tsakanina da kai wannan shine abin da zai yalwace ni ya wadace ni a rayuwata. A'udhu bi nuri wajhika alladhi ashraqat lahu dhulumat, ina neman tsari da hasken fuskarka ya Allah, wanda dukkan wani duhu da wannan hasken yake haskaka. Wasaluha alaihi amru dunya wal akhirah, Da hasken fuskanka ne dukkan wani al'amari na duniya da lahira yake gyaruwa. Min an yanzila alayya sakhatu, ina neman tsarinka ya Allah, kar ka bari fushinka ya sauka a kaina. Aw yuhita bi ghadabu, ko fushinka ya kewaye ni. Lakal Utba, ina nan ina biye da kai ya Allah, hatta tarda, har sai ka huce, har sai ka yarda da ni. Wala haula wala quwwata illa bik, ba ni da tsimi, ba ni da dabara, sai da kai nike takama ya Allah. Yana yin wannan addu'ar ne sai Allah ya aiko mala'ika Jibrilu da mala'ikan duwatsu, ya ce ka je ka tambaye shi me yake so a yi musu da dutse. Ya ziga Allah, ya nuna damuwa da gazawa da kasawa da talaucinsa, Allah shine komai nasa. An gane jama'a? To hakan da ya faru ne fa sai annabi ya ce abin da nike fata a wurin Allah shine ya fitar da waɗanda za su iya riƙa cewa la ilaha illallah a tsatsansu. Bai ci a halaka su duka ba. To a ƙarshe ko abin da ya faru ke, kaga ya samu soyayyar Allah, ga kuma abin da soyayyar Allah ta jawo mishi na jarrabawa, ga kuma shi yadda ya haƙuri ya ci jarrabawar. Yanzu haka a Ta'if, a yau ɗin nan a garin Ta'if na ƙasar Saudiya, babu wanda ba musulmi ba daidai da mutum ɗaya. Duka sun musulunta garin, duka musulmi ne yanzu a garin. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yarda shi da mahaifinsa, da ya gama yawon da'awa da karantar da al'umma, sai ya dawo ya ce kai, bar kawai in tafi Ta'if, a can nake so in mutu. A can kuma Allah ya karɓi rayuwarsa. Kabarin shi yana nan a Ta'if yanzu haka. An gane jama'a? Allah ya datar da mu. Sai mu kwana a nan, dan Allah maɗaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa zuwa darasinmu na gaba, sai mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. Inda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu mu duka aladan. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mu, ya nuna min daidai ɗin a inda yake, taimake ni, ya bani ikon gyarawa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Sai mu kwana a nan. Ya kiran sallah ya kira sallah, akwai tambaya ko ƙarin bayani sai a yi insha Allah.